Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar ku mai farin jini ta White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku. Sunana Zainab Mai Agogo. Har yanzu muna cikin littafin Uwar Mijina, wallafar Jamila Umar Janafti. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Zahira ta dawo daga raka Madu daga ɗakin Lubna, ta faɗa ban ɗaki ta yi alwala, ta zo ta yi ta nafulfuli. Bayan ta idar, ta ɗora da karatun Alƙur'ani mai girma, wanda sai da ta kai har wajen ƙarfe 2 na dare sannan ta kwanta. Nan da nan barci mai nauyi ya ɗauke ta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. A ɓangaren Lubna kuwa, ko da Zahira ta fice, tana gefen gado ta kasa tashi. Kanta na sunkuye tana wasa da zoben hannunta. Mu'azzam yana gefe yana binta da kallo. Sannan ya ƙarasa shigowa ɗakin yana faɗin, "Kiyo alwala." Ya faɗa ya ƙarasa kusa da sallayar da ke shimfiɗe a can gefe. Tashi ta yi jiki a sanyaye ta faɗa ban ɗaki. Duk da dai ba ta daɗe da yin wanka ba, amma sai da ta sake yi. Lokacin da ta fito yana tsaye yana jiranta. Hijabi kaɗai ta sanya ta zo ta bishi suka yi sallah raka'a huɗu, sai addu'o'in da suka biyo baya. Ko da suka kammala bai mata magana ba. Illa miƙewa da yayi ya isa kan gado ya kwanta. Bayan ya rage kayan da ke jikinsa. Ita ko ganin bai mata magana ba ya sa ta zama a wajen har na tsawon wani lokaci. Sai da ta gaji da kanta ta miƙe ta isa ga wardrobe ta ɗauko rigar baccinta ta saka, sannan ta mai da hijabinta. Ta zo ta raɓa ta gefensa ta kwanta, jikinta na rawa. Shi ko yana kallon dukkan abin da take yi. Limshe ido ya yi kamar mai bacci bayan ya juya mata baya. Ganin yadda ya juya mata baya ne zuciyarta ta yi rauni, bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Ganin yadda take yin kuka sosai kuma ta ƙi yin shiru, ya sa shi saurin juyowa ya murgino ya faɗo jikinta yana riƙe ta ya ce, "Me kike so ne, Lubna?" Ya faɗa lokacin da yake riƙo ta. Jinta a jikinsa ya sa ta ƙara tsananta kukan. Rungume ta yayi kamkam yana faɗin, "Ki haƙuri don Allah, idan abin da na yi miki ya zama laifi." Shafa kanta ya fara yi alamar lallashi. Ganin ta ƙi daina kukan ne ya sa ya ɗago kanta yana share mata hawaye. Lokaci ɗaya yake sumbatar kumatunta. Ai tuni Lubna ta nemi kukan ta rasa. Haka zuciyarta da gangan jikinta suke karɓan saƙon da Mu'azzam ke bata. Kankace mai dukkaninsu sun nemi barcin da suke ji sun rasa. A haka dai suka samu nasarar cin amarcinsu. Washe gari kuwa da kansa ya taimaka mata ta gyara jikinta. Albarka ko ta sha shi a gun Mu'azzam, ya tarere ta sosai wanda sai da ya sa Lubna yin ƙwalla. Bata taɓa tsammanin akwai rana irin wannan da za ta zo ba. Sai gashi tana kwance a jikin Mu'azzam yana faman lallashinta. Hakika ko da Mu'azzam baya santa, ta ci darajar mutuncinta da ta tattala har ta kawo mai, gashi ya bata wani matsayi wanda bata taɓa zato ba. Ko da suka fito da rana, Zahira bata nuna musu wani abu a fuska ba, sai ma tashi da ta yi ta rungume Lubna tana faɗin, "Sani da fitowa, ƙanwata." Harara Mu'azzam ya sakar mata yana faɗin, "Son kai, ƙanwarki kaɗai kika gani baki ga mijinki ba ko?" Kallonsa ta yi sannan ta fara murguɗa masa baki ta ce, "Eh, ni dai ƙanwata kawai na gani, ni ban ga wani namiji ba." Cije baki yayi sannan ya ce, "Zan kama ki ne, za ki yi bayani." Ya faɗa yana ɗaukar Little Ummi. Maduma ya matso kusa da shi ya duka ya haɗa ya ɗauke su, ya fice da su gaba ɗaya zuwa ɗakin Ummi. Suka gaisa, tana ta faman saka masa albarka. Daɗi kamar ya kashe Ummi, tana ƙara gode wa Allah da ya so ta da idon rahama. Har ta gane kuskuren da ta yi lokaci bai ƙure mata ba. Bayan sati ɗaya, hakika a sati ɗayan da Mu'azzam ya yi a ɗakin Lubna za ta ɗora tarihi akan hakan. Domin ko bai buɗe baki ya ce yana son ta ba, ta san cewa ta samu matsayi mai girma a zuciyarsa daidai gwargwado. Yana ba ta kulawa, sai dai abin da ya gaza. Haƙuri da kau da kai kuwa dole ta yi domin soyayyar Zahira ita ce a zuciyar Mu'azzam. Ba za ta taɓa ɓoyuwa ba, ko ya ɓoye ta bayyana take. Ita ɗin wata aba ce na idan babu ita to babu rayuwa mai daɗi. Kuma uwa uba Zahira ba ta yadda ta biye masa in yana wasu abubuwan, domin ko ba komai ba za ta so a ƙuntata wa Lubna ba. Har ga Allah yarinyar ba ta da laifi, tana yi mata biyayya daidai gwargwado. Ba za ta so ta watsa wa Ummi ƙasa a ido ba. Shi yasa take ƙoƙarin nisanta kanta da Mu'azzam a lokacin da yake tare da Lubna. Saboda ta san halinsa, baya iya ɓoye soyayyarta a gaban kowa.
Yau ɗin da ya dawo ɗakinta, ita da kanta ta san ta yi kewar mijin nata, don tunda suka shige ɗaki ba su fito ba sai washe gari bayan rana ta ɗaga. Babu wanda ya damu da rashin fitowarsu. Yara ne suna wajen Lubna, da yake ma ba su da rigimar shan nono sosai, tana fitowa take ba su, idan suka ƙoshi sai su koma wasansu. Dole washe gari Mu'azzam ya tattara ya koma bakin aikinsa domin hutun ya yi yawa, kada kuma a shiga haƙƙin jama'a. Zama ne dai mai tsafta da fahimtar juna ke gudana a cikin gidan domin kowacce ta riƙe matsayinta. Zahira ta ja girmanta kuma ba ta yin amfani da soyayyar da Mu'azzam ke mata domin ta ɓata wa Lubna. Ko ɗaya, ita ƙoƙari ma take yi ta daidaita kanta da ita. Ita kuma Lubna tana ganin girman Zahira ko don saboda yadda take ƙoƙarin kyautata mata, da yadda take kaucewa duk wani abu a gaban idonta, duk don kan ranta ya ɓaci. Ta yarda ta amince ba za ta taɓa kamo Zahira a zuciyar Mu'azzam ba, sai dai ta yi haƙuri da yadda ƙaddara ta zo mata. Ko a yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya ci riba, tunda yanzu har Mu'azzam na iya kallonta ya yi mata magana cikin tausayawa, kuma ranar girkinta yana haɗa shimfiɗa da ita. Duk da wani lokacin sai dai ta nema da kanta, domin basar da ita yake yi. Da yake mai son ɗan tsuntsu shi ke bin sa da jifa, shi yasa ba ta fushi, komai ya yi mata take ƙoƙarin dannewa tunda dama ita ce ke son sa. Ummi kuwa ba ta yarda ko a fuska ta nuna bambanci tsakanin Zahira da Lubna. Ta ce ai dukkaninsu ‘ya'yanta ne, saboda haka babu wani bambanci. Duk wanda ya yi ba daidai ba za ta kira shi ta tsawatar masa. Shi yasa suke jin daɗin zama da Ummi, babu nuna bambanci balle wani kyara. Shi kansa Mu'azzam ya samu kwanciyar hankali, har wata ƙiba ce ta fara kama shi. Tuni ya mai da hankalinsa akan aikinsa. Bayan ya karɓi takardun Lubna ya ba wa Dr. Abdul Jabbar, ya ce ya sama mata gurbi a nan asibitin da yake aiki da taimakon Zahira. Don a da Ummi ta tunasar da shi maganar aikin na Lubna, ƙin amincewa ya yi, da ta nemi jin dalili sai ya ce saboda Zahira ba za ta ji daɗi ba, shi kuma baya son abin da zai ɓata mata rai. Jin haka sai ta ƙyale shi, sai kawai ta kira Zahira tana faɗa mata, ta kuma umarce ta da ta yi wa Mu'azzam ɗin magana don Allah ya bar Lubna ta yi aikinta, tunda aikinta na taimakon al'umma ne. Aiko Ilai da Zahira ta yi masa magana ce mata yayi ita ba ta aiki, don haka ita ma ba za ta yi ba. Zahira ta ce sam wannan ba adalci ba ne, ni ban yi karatu mai zurfi ba, ta yaya zan samu aiki? Ita kuma ta kai har matakin zama likita, don me ba za ka bar ta ta yi aiki ba? Alhali da aikinta ta bari ta biyo ka nan. Gaskiya idan ka yi haka ka zama mara adalci. Yadda Zahira ta fitittike ne har da ƙwalla ya sa shi barin Lubna ta yi aiki. Wanda ko sati ba a yi ba Dr. Abdul Jabbar ya sama mata aiki a ɓangaren da ta karanta, tunda tana da kyakkyawan sakamako. Kuma damun Najeriya tana da ƙarancin irinsu, tuni suka ɗauke ta. Murna wajen Lubna ba a magana, domin tuni ta fara zuwa aikinta cikin farin ciki da annashuwa. Don ba ta taɓa sakawa ranta za ta koma aiki ba. Amma sai da ta sha dokoki akan kada ta kuskura, saboda tana aiki tana kama kuɗi ta goranta wa Zahira. Duk ranar da ya ji haka, wallahi ita da aiki har abada. To ina ma za ta fara, tunda ta lura Zahira kamar wata ruhi ce ga Mu'azzam ɗin. Haka dai rayuwa ta miƙa ta ci gaba da tafiya. Duk da dai ba za a taɓa cewa a zaman Zahira da Lubna ba sa saɓawa ba, domin ko harshe da haƙori ma akan saɓa, ballantana mutum da mutum. To hakan ce ta kasance, wani lokaci Lubna ba ta iya jure wani abun idan Mu'azzam ya yi, sai kaga ta nuna a fuska, ko da bata furta ba. Ita ko Zahira duk yadda ta kai ga kawaici, wani lokacin kishi kan turnuƙe ta har ta ɗan canja wa Lubnan fuska, amma na ɗan lokaci ne za su dawo daidai. Ummi tana lura da komai, da yake ba kowace harkarsa take shiga ba, sakamakon ita babba ce, kada ta zama uwar mijin baya wacce ke saka ido akan 'ya'yan cikinta. Ƙyale su kawai take yi domin ta san zaman tare ne, dama dole wata rana a saɓa wa juna. Abi ya zo Najeriya maganar auren Mo, wanda Mu'azzam da Shirem da Abi suka yi wa gidan minista tsinke. Babu shakka minista ya ji daɗi sosai, kuma nan take ya ba wa Mo auren Asma'u. Amma ya ce sai ya faɗa wa 'yan uwansa yadda suka yanke kafin maganar auren. Abi ya ce masa to. Abi bai koma ba har sai da dangin mahaifin Asma'u suka aiki wani zuwa Sudan aka yi musu bincike akan Mo da ahalinsa. Kuma alhamdulillah labari ne mai daɗi ya iske su. Nan da nan suka kira su Abi, ko da suka zo nan fa suka gabatar da kayan na gani ina so da sadaki, aka sanya musu rana wata 3. Ai murna a wajen Zahira da Lubna kamar me, musamman ma kar uban gayya ya ji labari, wato Mo.
Amarya Asma'u ko na makaranta, kawai sai ta ji labari katsam ta bakin Zahira. Ko da ta kira mami nan ta ƙara tabbatar mata. To kun san amaran zamani, ita ma ranta fes, sai ma kiran angon nata da ta yi tana masa shagwabar me yasa bai faɗa mata ba. Nan ya rantse mata da cewa wallahi shi ma ba shi da masaniyar komai banda zuwan Abi. Haka dai ta yarda suka ci gaba da tsara yadda rayuwar aurensu za ta gudana. Abi bai koma ba sai da ya je Maiduguri ya duba Baffa, sannan ya koma Sudan cikin jin daɗi. Domin ya ga 'yarsa hankalinta kwance, ga aikinta kuma tana yi. Labarin da ya kai wa mam kenan, domin duk ya ga ta damu da jin yaya rayuwar Lubna ke gudana a gidan Mu'azzam, duk da suna waya, amma ta san ko da wani abu na faruwa ba za ta faɗa mata ba. Hankalinta ya kwanta matuƙa da jin labarin da Abi ya kai mata. Nan da nan ta saki jikinta ta ci gaba da shirin bikin ɗan fari, wato Muhammad Mo. Kwanci tashi babu wuya a wajen Ubangiji. Gashi Zahira na da wata 4 da tarewa a gidan Mu'azzam. A kuma yau ɗin ta tashi da wani mugun zazzaɓi wanda har sai da ya sa ta suma. Mu'azzam bayan ya fita ofis, Ummi ce kaɗai a gidan sai Silitil da suka rime. Hankali tashe ta yi wa Karima magana ta zo ta kama mata Zahira su kai ta mota. Tunda ya fita da Mu'azzam zuwa ofis bai dawo ba. Ba mamaki yana can tare da shi ne. Silami ta bar wa Silitil tunda Lubna bata nan, tana wajen aiki. Ummi da kanta ta tuƙa su zuwa asibiti. Karima na baya tare da Zahira. Suna zuwa babu ɓata lokaci aka shiga da ita emergency. Saboda tsabar ruɗewa ko waya Ummi bata fito da shi ba. Ana shiga da ita Dr. Abdul Jabbar ya ganta, ya gane Zahiran barista ce. Umarni ya bayar a ɗebi jininta a tafi da shi lab saboda akwai abin da yake zargi. Bata jima ba ta farfaɗo sakamakon zafin zazzaɓin dama shi yasa ta suma. Tana farfadowa kuwa ya umarci nurse da a kai ta ban ɗaki ta yi fitsari a cikin wata 'yar kwalba. Babu musu ta kama ta kai ta bayan ta taimaka mata ta yi. Suna fitowa ta ƙara kwantar da ita. Ita kuma ya umarce ta da ta je da shi lab yanzun nan a kai masa sakamako. Da girmamawa ta amsa, sannan ta fice daga ofis ɗin zuwa lab ɗin. Lubna ce ta zo giftawa ta emergency sai ta ci karo da Ummi da Karime. Cikin mamaki ta ƙarasa tana faɗin, "Ummi, me kuka zo yi asibiti kuma?" Ganinta ya sa Ummi miƙewa cikin wani yanayi ta ce, "Wallahi Zahira ce, tunda kika fita kika barta ba ta da lafiya. Zazzaɓi mai zafi ne ya rufe ta. To a dai sume muka kawo ta nan. Ban zo da wayata ba ne shi yasa ban kira ki ba." Zaro ido Lubna ta yi sannan ta dafe ƙirji ta ce, "Na shiga uku, antin tawa ce kuka kawo a sume?" Ta faɗa cikin firgici sannan ta juya cikin azama za ta nufi emergency. Sai dai kafin ta yi wani taku ita ma jiri ya kwashe ta. Ko da su Ummi suka lura kan su ƙarasa gare ta, ta zube a ƙasa kamar ba ta numfashi. Hannu Ummi ta ɗora a ka tana ƙwala wa doctor kira. Cikin azama aka zo da gadon ɗaukan marasa lafiya. Wasu ma'aikata su uku suka cicciɓi Lubna suka shiga da ita inda Zahira take. Ummi komawa ta yi ta zauna tana faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Haka take ta nanatawa tana dafa kai. Dr. Abdul Jabbar na ciki aka shigo da Lubna, ita ma cikin mamaki yake kallonta sannan ya ce, "Menene ya faru da ita? Ba yanzu suka yi aiki tare da Dr. Farha ba?" Sun koyar da kai ma'aikatan suka yi sannan suka ce, "Ba mu sani ba sa, tana tafiya ne kawai ta faɗi." Kallonta yayi yana dafe kai. Gadon da ke kallon na Zahira ya ce su ɗora ta. Ita ma jininta ya ce su ɗiba sannan ya ci gaba da ƙoƙarin nemo numfashinta. Yana yi yana kallon Zahira wacce ya yi wa allurar bacci, yana fatan abin da yake zargi game da matan na barista ya tabbata. Ya samu nasarar daidaita numfashinta tunda daman ba nisa ta yi ba, jiri ne kawai ya ɗebe ta ta faɗi da kuma firgici. Ya yi mata allurar bacci, amma yadda jininta ke da ƙarfi ne ya sa bata samu barcin ba. Da kanta ta tashi bayan ya bata ‘yar kwalba, nan ya ce ta yi fitsari a ciki. Ko da ta yi ta fito ta kawo masa, karɓa kawai yayi ya fice daga ɗakin. Lubna na gefen gadon Zahira ta ƙarasa bayan ta ja wata farar kujera. Ta zauna ta riƙo hannunta tana kallon yadda ruwan da aka sa mata ke shiga jikinta a hankali. Sai ta mai da kanta gare ta ganin yadda take sauke numfashi a wahale saboda tausayi kamar ta yi ƙwalla. Duk sai ta jima ta samu ƙarfin jikinta. Ko da dakta ya yi ko wasu ya ce a saka mata drip ki ta yi, ta ce ita ta ji sauƙi, haka dole ya ƙyale ta. Cikin lokaci kaɗan sakamako ya fito, murmushi ɗauke akan fuskar Dr. Abdul Jabbar ya ƙaraso wajen Ummi ɗauke da sakamakon. Ganinsa ya sa Ummi miƙewa cikin damuwa tana faɗin, "Dokta, ya jikin nasu?" Ɗan murmusawa ya yi sannan ya miƙa mata fararen takardu yana faɗin, "Jikinsu da sauƙi Ummi, ciwon surukan naki duka na ƙaruwa ne. Domin Zahira na ɗauke da ciki na tsawon wata 3 da kwanaki.
Ita kuma Lubna na wata 2 ne da kwana 6. Dafe girji Ummi ta yi ta ce, "Ka bari dan Allah, yanzu dukkaninsu ciki gare su?" Dariya ya yi sannan ya ce, "Ƙwarai, ga ma shaida nan a hannunki, Ummi." Da baya Ummi ta koma ta yi daɓas a kan kujera, tana faɗin, "Alhamdulillah, Allah na gode maka." Haka take ta faɗi tana zub da hawayen farin ciki. Karima ma tana taya ta. Kaɗa kai kawai Dr. Abdul Jabbar ya yi ya wuce zuwa ofis ɗinsa. Yana shiga ya ɗauko wayarsa ya fara lalubar Barista Mu'azzam. Ya yi ta kira amma bai ɗauka ba, sai kawai ya ƙyale shi. Fita ya yi daga ofis ɗin ya koma ɗakin da ya sa aka kai Zahira, tunda Lubna ta ƙi hawa gado ta ce wai ta warke. Ya ƙara duba ta ya kuma rage mata gudun zubar ruwan. Har yanzu dai tana bacci bata tashi ba. Ko da ya je ya samu Ummi a ciki ta rungume Lubna tana ta saka mata albarka tana share hawaye. Da farko Lubna bata fahimci mai Ummi ke wa kuka ba, sai da ta bata sakamakon ta duba ta gani, sai wata kunya ta kama ta, ta sunkuyar da kai tana murmushi. Lallai rabo ya wuce wasa. Yanzu ita ce ke da cikin Mu'azzam? Lallai Allah ne kaɗai ke tsara abu a lokacin da ya so ya kuma ya faru a san da ya so. A ɓoye ta dinga fitar da ƙwallar farin ciki. Ko da Mu'azzam bai so ta ba, ya mallaka mata abu mai daraja a rayuwarta. Ko a haka ta gode wa Allah. Dr. Abdul Jabbar na komawa ofis kiran barista na zuwa. Ya ɗauka yana faɗin, "Shugaban lauyoyin duniya gaba ɗaya." Yar dariya Mu'azzam ya yi sannan ya ce, "Haba dai, wane ni? Bar dan Allah da yi min mukamin da ban kai can ba." Dakta ya ce, "In jiwa, ai ka kai har ma ka wuce. Kai dai kawai ka jira lokaci, muna fatan hakan." Taɓe baki Mu'azzam ya yi sannan ya ce, "To shikenan, ya ne na ga kiranka lokacin muna gaban Justice. Ya aka yi ne? Domin na san kai baka kiran banza." Dariyar shaƙiyanci dakta ya saki sannan ya ce, "Gaskiyarka bana kira sai da dalili. Yanzu ɗan ma wani babban labari kuma da daɗa nake son na baka. Amma duk abin da kake yi ka ajiye, yanzun nan ka zo ofis ɗina ka same ni. Kaga ko da za ka suma sai na duba ka." Tsaki Mu'azzam ya ja ya ce, "Kai fa wani zubin na dawa ne wallahi. Ko menene ka gaya min ta waya." Doctor ya ce, "Ina baka kana roƙo, so nake ka ji kuma ka gani, wallahi da gaske nake, ina jiran ka." Ya faɗa lokaci ɗaya ya datse kiran. Ba ɗau tsawon wani lokaci ba sai ga Mu'azzam Osha ya kawo shi asibitin. Tun a parking space ɗin ya ga abin mamaki, domin motar gidansu ya gani, ya kalli Osha shi ma ya kalle shi sannan ya ce, "Oga, wannan ai motar ka ce." Ƙurawa motar ido ya yi sannan ya ce, "Ƙwarai kuwa ita ce. To amma wane ne ya kawo ta nan?" Ya faɗa da sigar tambaya, alhalin babu mai bashi amsa. Ganin haka ya sa ya fito daga motar cikin azama ya dumfari cikin asibitin. Dr. Abdul Jabbar yana shirin fitowa daga ofis sai ga Mu'azzam ya shiga. Ajiyar zuciya ya saki sannan ya ce, "Ka kusa ka makara." Gyara tsayuwa Mu'azzam ya ce, "Wane ne ya zo nan daga gidanmu?" Doktor ya ce, "Me ka gani?" Shafa kansa ya yi sannan ya ce, "Mota ta na gani a harabar asibitin nan." Dariya dakta ya ce, "Da Allah dube ka, da wacce mota matarka ke zuwa aiki?" Dafe kai Mu'azzam ya yi sannan ya ce, "Ah, yi haƙuri da Allah, na manta wallahi. Na zata da 4Matic ɗin take zuwa, ban zata tana hawa wannan ba. Yanzu me yasa ka kira ni? Aiki nake da shi sosai a ofis wallahi." Hannunsa kawai doctor ya riƙo suka fice daga ofis ɗin sai ɗakin da Zahira take ciki. Ya tura suka shiga. Daskarewa Mu'azzam ya yi ganin da Lubna da Karima zazzaune a cikin ɗakin. Bai gama mamaki ba ya hango Zahira kwance ana ƙara mata ruwa. Amma lokacin ta farka, Lubna ma tana taimaka mata ta tashi zaune. Da hanzari ya isa gare ta yana riƙo hannunta ya ce, "Subhanallah, Zahira, me ya faru da ke? Ba da safe muka rabu lafiyar ki ƙalau ba? Ummi, me ya same ta?" Kafin Ummi ta yi magana, Dr. Abdul Jabbar ya riga ta da cewa ba wani ciwo ba ne na damuwa, ciwon nata na ƙaruwa ne. Ina mai farin cikin shaida maka matarka Zahira na ɗauke da cikinka har na tsawon wata 3 da kwanaki. Lubna ma haka tana ɗauke da shi na wata 2 da kwana 6. Saboda haka ina taya ka murna. Gaskiya barista kai mai sa'a ne, ya faɗa yana miƙa masa hannu. Zarar da Mu'azzam yayi yana kallon Zahira wacce ita ma sai yanzu ta ji batun. Mai da kallonsa yayi kan Lubna sai ya ga ta sunkuyar da kai tana murmushi. Ummi ya kalla sai ya ga tana dariya ta gyaɗa masa kai. Ai bai san lokacin da ya damƙe hannun dokta da ƙarfi ba yana faɗin, "Da gaske kake, doctor?" Gyaɗa masa kai yayi sannan ya ce, "Ƙwarai da gaske, ga result nan a hannun Ummi idan baka yarda ba." Mu'azzam ƙasa kawai ya silale ya yi sujjada ga Allah da ya ba shi rai da lafiyar da zai ga wannan kyautar.
Addu'a kawai yake kwararowa tare da yabo da kirari ga Allah mai kowa mai komai. Yana ɗagowa ya rungume doctor yana faɗin, "Na gode doctor saboda wannan daddaɗan labari. Lallai ka cancanta a baka kyauta. Don haka ina maka albishir da cewa wannan shekarar tare da kai za mu je mu sauke farali." Dariya doctor yayi yana faɗin, "Kai, masha Allah." Haka yake ta faɗa yana ƙara riƙe hannun Mu'azzam ɗin. Dukkaninsu dariya suke har da Ummi. Mu'azzam wajen Ummi ya nufa ya duka ya dafa kafaɗarta yana faɗin, "Ummi, kin ga kyautar Ubangiji ko?" Gyaɗa masa kai ta yi sannan ta sa hannu ta shafa kansa ta ce, "Na gani son, mun gode wa Allah da dukkan ni'imarsa, sai fatan Allah ya sauke su lafiya." Ya amsa da amin sannan ya tashi a hankali ya nufi gadon Zahira, kusa da ita ya zauna. Lokaci ɗaya ya riƙo hannunta, kallonta yake idanunsa sun ciko da ƙwalla. Ganin haka ya sa ta sakar masa murmushi sannan ta ce, "Angon ƙarni-ƙarni," ta faɗa a hankali. Ɗan marin ta yi a fuska sannan shi kuma ya ce, "Mai jage-jage." Kuka ta saka tana kallon Ummi ta ce, "Ummi, kin gan shi yana cin zalina ko?" Ummi ta ce, "Bari mana Mu'azzam, baka ga halin da take ciki ba?" Bata fuska yayi yana kallonta, ita ko tana masa dariya. Kallonsa ya maida kan Lubna wacce ke gefe kanta a sunkuye. Hannu ya sa ya fito ta, a hankali ta ɗago tana kallonsa. Kai ya gyaɗa mata alamar ta zo. Miƙewa ta yi ta isa gare shi. Ummi na ganin haka suka fice waje ita da Karime. Dakta dama tuni ya fice daga ɗakin. Hannu ya riko ya zaunar da ita akan cinyarsa sannan ya ce, "Sannu mai jego." Kallonsa ta yi ta ce, "Sannu angon ƙarni." Zahira ta ce, "Angon ƙarni ƙarni zaki ce." Harara ya zabga mata ya ce, "Ke fa yanzu kin zama muguwa ko? To ki sha kuruminki, kuna haihuwa aure zan ƙara ta zo ta taimaka mana." Sauran zaro ido suka yi tare lokaci ɗaya suka riko hannunsa a tare. Dariya ce ta ƙwace masa amma ya kanne. Ya ce, "Dukkanku kun zama jagwal lokaci ɗaya, babu mai taimako na, ba gwanda na samu wacce za ta dinga ɗebe min kewa ba." Filan da ke jingine da Zahira Lubna ta ja tana faɗin, "Anti, mu fara da shi kafin mu ga mai tsautsayin da za ta auren mana miji." Gyaɗa kai Zahira ta yi sannan suka haɗa hannu a filon suna makawa Mu'azzam ɗin. Zahira na faɗin, "Sai ka yi auren mu gani, ai mu daga mu sai dai a mutu a haka." Shi ko dariya yake yana kare kansa yake faɗin, "Wayyo Ummi, ki zo don Allah, wallahi mugaye ne za su kashe miki ɗa." Haka yake ta faɗi yana zabga ihu, daga nan ya shammace su, ya janyo Zahira sannan ya fusgo Lubnan suka faɗa kansa dukkaninsu. Ya rungume su yana dariya yake faɗin, "Alhamdulillah, Allah na gode maka, ku ne matana a duniya kuma ina fatan ku zamo matana a cikin aljannar Firdausi." Dukkaninsu suka amsa da amin cike da farin ciki mara misaltuwa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin White